Wasu daga cikin tsofaffin kwamandojin ƙungiyar Boko Haram sun bayyana nadamarsu bisa irin ta'addancin da suka tafka a matsayinsu na mayaƙan ƙungiyar a baya. Gwamnatin jihar Gombe na shirin farfaɗo da masana'antun auduga domin rungumar shirin gwamnatin tarayya na farfaɗo da noman auduga. Babban kotun tarayya mai zamanta a Abuja ta yi watsi da buƙatar gwamnan jihar Kogi, tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello, na dakatar da tuhumar da ake yi masa. Daga ƙetare kuma, shugaban Colombia ya buƙaci kotun Majalisar Ɗinkin Duniya da ta kama Netanyahu. Kallonmu, Assalamu alaikum. A yau muna Asabar 3 ga watan Zulƙida, hijira ta 1445, wanda ya daidai da 11 ga watan Mayu na shekara ta 2023 da 24. Kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma ga cikakkunsu tare da ni Khalid Yusuf Idris. Wasu daga cikin tsofaffin kwamandojin ƙungiyar Boko Haram sun bayyana nadamarsu ta irin ta'addancin da suka tafka a matsayinsu na mayaƙan ƙungiyar a baya. Da suke tattaunawa da manema labarai, ɗaya daga cikin hadiman da ke zama ɗaya daga cikin hadimin tsohon shugaban ƙungiyar Abubakar Shekau, kuma ɗaya daga cikin waɗanda suka sace 'yan matan Chibok, ya ce abin da suka yi a baya haƙiƙa bai dace ba kuma babban abin takaici ne. Ya ce ya dama kafin ma a fara rikicin Boko Haram a arewa maso gabas, ko da aka ji wa Shekau rauni, an kawo shi Damaturu inda yake jinya, kuma a lokacin yi masa 'yan aikace-aikace da wanki da sauransu. Banda kuma Shekau ya koma daji, sukan aika masa da kuɗi don biyan buƙatunsa na yau da kullum, kafin daga bisani shi ma ya bi su dajin. Inda bayan sun samu horo shi ma ya zama cikakken kwamanda da ke jagorantar kai hare-hare. Wannan tsohon kwamanda da ya ce ya jagoranci kai hare-hare a sassan arewa maso gabas ya yi nadama. Ya yi iƙirarin kashe fararen hula da sojoji da bai san adadinsu ba, al'amarin kuma da ya ce yana matuƙar baƙin cikin yin hakan. Babban darakta a hukumar kula da shaidar zama ɗan ƙasa ta NIMC, Injiniya Abiodun Coker Oduseta, ta ce kimanin mutane miliyan 107,300,000 ne aka haɗa musu katinsu da lambar shaidar zama ɗan ƙasa ta NIN. A cewar Odusa, an samu wannan ci gaba ne bisa haɗin gwiwa da hukumomi da ma'aikatu da cibiyoyin gwamnati wajen wayar da kan al'umma akan muhimmancin samar da katin shaidar zama ɗan ƙasa. Ta ƙara da cewa hukumar NIMC ta haɗa kai da hukumomin gwamnati guda 14 da suka haɗa da hukumar shige da fice ta Immigration da Babban Bankin Najeriya CBN da hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa FRSC da kuma hukumar sadarwa ta NCC da dai sauran hukumomi. Da take ganawa da manema labarai a hukumar da ke birnin tarayya Abuja, Oduse ta ce ta bayyana cewa samar da katin shaidar zama ɗan ƙasa a Najeriya zai kawo ƙarshen matsalar tattalin arziki da ƙasar ke fama da shi. Gwamnatin jihar Gombe na shirin farfaɗo da masana'antun auduga ta hanyar rungumar shirin gwamnatin tarayya na farfaɗo da noman auduga don bunƙasa tattalin arzikin jihar. Gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya ne ya bayyana haka A yayin da yake ganawa da tawagar kamfanin Arise Integrated Industrial Platform ƙarƙashin jagorancin babban mataimakin shugaban kamfanin Jeki Ruberi a fadar gwamnatin ta jihar Gombe. Yahaya, wanda ya yi tsokaci akan ƙoƙarin gwamnatin tarayya na sake farfaɗo da noman auduga da masaƙun tufafi a Najeriya, ya ba da tabbacin bayar da gagarumin goyon bayansa domin sauƙaƙa farfaɗo da noman na auduga a faɗin jihar Gombe, tare da yabawa da kuma jaddada hangen nesa na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu akan hakan. Ya ƙara da cewa kasancewar jihar Gombe ce mai samar da auduga da wasu takwarorinta na arewa kamar Katsina da Kaduna da Zamfara, akwai fatan sake farfaɗo da noman auduga tare da sarrafa irinta kamar yadda shirin farfaɗo da noman auduga na gwamnatin tarayya ya ƙudiri aniyar yi. Gwamna Inuwa ya sake jaddada muhimmancin haɗa hannu da masu ruwa da tsaki wanda suka haɗa da ƙungiyar manoman auduga ta ƙasa don samar da cikakken tsarin farfaɗo da noma da kuma sarrafa audugar. Haka zalika ya bayyana da mamakin da ake da su na damawa da manoma a ƙaramar hukumar Balanga da wasu sauran ƙananan hukumomi da ke kudancin jihar, wanda suke da matuƙar muhimmanci wajen noman auduga a jihar. Babbar Kotun Tarayya mai zamanta a Abuja ta yi watsi da buƙatar tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello mai zamanta da ta yi a yau. Alƙalin kotun, Mai Shari'a Emeka Nwite, ne ya yi fatali da buƙatar tsohon gwamnan wanda ya nemi da a dakatar da shari'ar da ake masa kan badakalar kuɗi naira miliyan 80,000. Bello ya buƙaci alƙalin da ya dakatar da sauraron shari'ar da ake yi masa bisa dalilin ƙarar da hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta'annati ta EFCC ta shigar kan zargin cin hanci, cin mutuncin shugabanta Ola Kayode. Da yake yanke hukunci kan wannan buƙata, Mai Shari'a Nwite ya ce kotun ba za ta saurari batun ba har sai wanda ake ƙara ya gurfana a gabanta. Da yake sukar Yahaya Bello da lauyansa, alƙalin ya ce tsohon gwamnan na ƙoƙarin ɓata tsarin shari'a ne ta hanyar ƙin gurfana a gabansa. Dakarun Operation Haɗin Kai na Rundunar Soja ta ƙasa da ke Maiduguri a jihar Borno sun kama wani kurtun soja mai suna Lance Corporal Mubarak Yakubu bisa zargin satar alburusai. A rahoton da aka tattaro na cewa rundunar 'yan sanda ta soja ta bakwai da ke dibishin ɗin mai lamba ta K7 ce ta kama sojan a yayin aikin binciken na yau da kullum da take yi a tashar mota ta Borno Express da ke Maiduguri a ranar 9 ga watan Mayu na shekara ta 2024. Majiyar leƙen asiri ta shaidawa ƙwararren mai masani kan harkokin yaƙi da ƙayar baya a yankin tafkin Chadi, Zagazola Makama, cewa sojan ya mallaki alburusai 756 na musamman da tulin gurneti da aka ɓoye a cikin wani ƙaramin buhun shinkafa. Yanzu haka dai sojan yana hannun rundunar domin ci gaba da bincike a kansa. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙara jaddada buƙatar haɗin kan ƙasashen duniya wajen yaƙi da ta'addanci da kuma tsatstsauran ra'ayi.
A wata sanarwa da mai magana da yawunsa kan shafukan da mai magana da yawun shugaban ƙasa da kuma ba da shawara kan hulɗa da 'yan jaridu da kuma wayar da kan al'umma, Ajuri Ngelale, ya fitar, ya ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi kiran ne a yayin karɓar wata wasiƙar yabawa daga sabon jakadan Pakistan a Najeriya, Manjo Janar Suhail Ahmad Khan mai ritaya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce gwamnatinsa za ta ci gaba da aiki da sauran ƙasashen duniya da hukumomin samar da ci gaba wajen haɗa kai da haɗin da kai da kamfanin tsaro da kan fannin tsaro da tattalin arziki da kuma ilimi, inda ya ce ƙwarewar da sabon jakadan Pakistan ke da shi ta fuskar tsaro zai taimaka wajen musayar ƙwarewa don haɓaka tsaro da haɗin kai. Shi ma jakadan Pakistan a Najeriya ya bayyana aniyarsa na haɓaka alaƙar da ke tsakanin ƙasashen biyu, la'akari da kamanceceniyar da ke tsakanin Najeriya da Pakistan. Majalisar Wakilai ta ƙasa ta buƙaci gwamnonin jihohi 36, ciki har da babban birnin tarayya Abuja, da su samar da gine-gine na zamani a gidajen gyaran hali domin kaucewa tserewa da masu laifi a gidajen. Shugaban kwamitin da ke kula da tsare-tsaren bincike na majalisar, Chinedu Ogah, shi ne ya sanar da hakan yayin wata ziyara da kwamitin ya kawo masa cibiyar gidajen gyaran hali ta Suleja, wadda ruwan sama ya yi wa ɓarna har aka samu rahoton tserewar masu laifi. Chinedu ya yi kira da a samar da kyawawan muhalli ga masu zama a gidajen gyaran hali tare da ƙayata abincinsu. Ya ƙara da cewar ƙudurin kundin tsarin mulki na shekara ta 1999 wanda aka yi wa kwaskwarima ya buƙaci gwamnonin jihohi ƙasar nan 36, ciki har da babban birnin tarayya Abuja, da su gabatar da wannan doka wajen gina cibiyoyin kula da masu gidajen gyaran hali masu inganci. A cewarsa, sakamakon rashin ginin mai kyau ne a cibiyar ya haifar da zubewar katangar bayan saukar ruwan sama mai ƙarfi. Hedikwatar tsaron a Najeriya da ke aiki a sassa daban-daban na ƙasar nan sun kashe 'yan ta'adda 135 tare da cafke wasu 182. Kana kuma sun kuɓutar da mutane 140 da aka yi garkuwa da su a makon da ya gabata. A wata sanarwa da daraktan hulɗa da jama'a na Hedikwatar Tsaro ta Najeriya, Manjo Janar Edward Buba, ya fitar a Abuja, ya ce sun ƙwato bindigogi ƙirar AK-47 guda 40 da bindigar harba-ka-ruga guda ɗaya da bindigogi ƙirar hannu guda 17 da bindigar da ake ratayawa jirgi mai shawagi da ƙaramar bindiga ta hannu guda uku da kuma bam ɗin fashewa da aka ƙera da hannu guda 36. Sanarwar ta ce a yankin arewa maso gabas, dakarun sojojin Najeriya ƙarƙashin sumaman Operation Haɗin Kai sun kashe 'yan ta'adda 47 tare da cafke guda 53, kana sun kuɓutar da mutane 40 da aka yi garkuwa da su. Buba ya ce a ranar 3 ga watan Mayu, dakarun Najeriya da ke shawagi ta sama sun tarwatsa wasu 'yan ta'adda da suka riƙa taruwa a tsaunin Mandagara da ke da kashe da dama tare da kashe da dama Daga cikinsu bayan sojojin sun lalata makamansu. Edward Buba ya ƙara da cewa a yankin Arewa ta Tsakiya, ƙarƙashin sumaman Operation Safe Haven, sojojin Najeriya sun kashe 'yan ta'adda 29 tare da kama wasu guda 58. Hakan sanarwar ta ce yankin Arewa maso Yamma kuwa, ƙarƙashin sumaman Operation Hadarin Daji, dakarun tsaron Najeriya sun kashe 'yan ta'adda 36 tare da kama wasu guda 25, inda kuma suka kuɓutar da mutane 40 da aka yi garkuwa da su. Nan jihar Kano kuwa an gudanar da taro na musamman domin lalubo bakin zaren yadda za a farfaɗo da ƙungiyar bayar da agaji da kuma farfaɗo da zukatan matasa ta Boy Scout a nan jihar Kano. Wakiliyarmu Maryam Ibrahim Gidado ta halarci taron, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Taron, wanda ya gudana a Jami'ar Ilimi ta Sa'adatu Rimi, ya mai da hankali kan yadda za a lalubo bakin zaren yadda za a farfaɗo da martabar ƙungiyar. A zantawar mu da shugaban ƙungiyar ta Boy Scout, Baffa Muhammad Rano, ya bayyana cewa an yi taron ne domin wayar da kan mutane kan yadda za su shigo a dama da su.
Mahimmancin wannan ƙungiya, domin mutane waɗanda suke na da sun san mahimmancin wannan ƙungiya fiye da na yanzu. Na da an ɗauki ƙungiyar da mahimmanci, amma yanzu gaba ɗaya an yi watsi da ita. To shine muke so mu dawowa da matasa a wannan ƙungiya domin a cusa musu ra'ayi na dogaro da kai da kuma sanin a dinga yin abubuwa na ƙa'ida, abin da gwamnati take so, abin da addini yake so. Ainihin aikin ta tarbiyyantar da yara matasa, a tarbiyyantar da su kada su shiga irin waɗannan abubuwa da ake yi na yanzu, domin kaga in ka kula yanzu tarbiyyar matasa ta lalace. Abin da yake lalata tarbiyyar matasa yanzu shine yawanci shaye-shaye da irin wannan ƙwace wayan nan da ake bi ake yi da shiga harkar daba ɗin nan. To shine muke so mu faɗakar da matasa cewa wa'annan ba abubuwan yi ba ne, ya kamata su dawo masu dogaro da kai su kuma nemi ilimi.
A nasa jawabin, Mai Martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, wanda ya samu wakilcin Gambo Ado Muhammad, ya ce ƙungiya ce da ta samo asali tun kafin mulkin mallaka, kuma marigayi Alhaji Ado Bayero shine uba ga ƙungiyar. Hakan ya sa masarautar Kano ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen tallafawa dukkanin wani yunƙuri da ci gabanta.
Mai Martaba Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero shi ne ya riƙe ƙungiyar nan da 'ya'yansa gaba ɗaya. So alaƙar fadar Sarkin Kano da Scout alaƙa ce babba, alaƙa ce tsohuwa. Duk lokacin da muka je fadar, gabaki ɗaya ke dakatar da abin da yake saurare mu. Saboda haka wannan ƙungiya tana da alaƙa mai girma tare da fadar jihar Kano.
Wasu ɗalibai da suka halarci taron sun nuna sha'awarsu na shiga ƙungiyar.
Ya fahimta ta da game da wannan ƙungiyar, na fahimta dai suna so ne su jawo hankalin al'umma bisa da halin da matasa suke ciki a wannan yanayi da muke ciki, bisa ga zaga matasa suna ƙwace kwacen waya, shaye-shaye. In aka kira ɗalibai, to kamar mutanen gari kowa ya zo ne. In ɗalibai suka karɓe ta hannu biyu, to za a samu raguwar shaye-shaye, ƙwace-kwacen waya. Dama rashin abin da ke janyo shaye-shayen rashin abin yi ne.
Gaskiya wannan ƙungiya ƙungiya ce mai matuƙar muhimmanci da za ta taimaka wa bayan Allah.
Kina da ra'ayin shiga?
Ƙwarai, ina da ra'ayin shiga wannan ƙungiya.
Me yasa?
Ƙarshen rahoton kenan tare da ni Maryam Ibrahim Gidado.
Sannunki Gidado da ƙoƙari. Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta yi Allah wadai da yunƙurin ƙulla yarjejeniyar zaman lafiya da 'yan bindiga. A wata sanarwa da sakataren hulɗa da jama'a da 'yan jaridu na majalisar, Bello Kurya Madora, ya fitar, ya ce kira da wasu ke yi na a ƙulla yarjejeniyar zaman lafiya da 'yan bindiga ba zai taɓa magance matsalar ba ta kowace hanya. Sanarwar majalisar ta biyo bayan kiran da mai tsawatarwa na majalisar da ke wakiltar mazaɓar Anka, Honorable Rilwanu Marafa Gambo, ya yi. Na Gambo ya ce rahotanni da suka ishe su sun nuni da cewa Yadda wasu marasa kishin ƙasa suke kiran da a ƙulla yarjejeniyar zaman lafiya da mahara da suka addabi sassa daban-daban a jihar da suke fama da ƙalubalen tsaro, wanda a cewarsa sun hakan ne don cimma manufa irin ta siyasa. Daga ƙarshe, mai tsawatarwa na majalisar ya yi kira da 'yan majalisar da su ja hankalin gwamnatin tarayya da ta jihar Zamfara da sauran hukumomin tsaro da su ɗauki mataki akan masu kira da a yi sulhun da 'yan bindigar. Tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa, Bode George, ya yi kira ga al'umma da masu ruwa da tsaki a jam'iyyarsu da su sasanta rikicin siyasar jihar Rivers don kada rikicin ya shafi Najeriya. George ya yi kira ne ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kada ya ɗauki wani ɓangare na 'yan majalisar dokokin jihar da ke buƙatar a sauke Gwamna Siminalayi Fubara. Ya kuma yi kira ga al'umma da cewa kada su zauna su yi shiru wajen tabbatar da cewa komai yana tafiya daidai kamar yadda ya kamata. Ya ba da tabbacin cewa jihar Rivers ta jam'iyyar PDP ce. Ya ce sashi na 109 1 cikin baka na kundin tsarin mulkin ƙasa na shekara ta 1999 ya baiwa zauren majalisar dokokin jihar damar baiwa ɗan takara ɗaya kan kujerar idan ya samu nasara kan wata jam'iyyar. Gwamnatin Amurka ta yaba wa gwamnatin Najeriya kan tsare-tsarenta da ta ɓullo da su ta fuskar hada-hadar kuɗaɗe, wadda ta ce zai samar da yanayin kasuwanci mai kyau da kuma haɓaka tattalin arziki. A wata sanarwa da mataimakiyar shugaban sakatariyar hukumar Amurka da ke kula da harkokin nahiyar Afirka, Joy Basu, ta fitar, ta ce Amurka ta ƙudiri aniyar haɓaka haɗin gwiwa a tsakanin Najeriya don magance ƙalubalen da Najeriya a matsayi na mafi ƙarfin tattalin arziki a nahiyar Afirka take fama da shi. Jakadar ta Amurka ta ce hukumarta na aiki kafaɗa da kafaɗa da Baitulmalin Amurka da hukumomin Najeriya da kuma manyan bankunan Afirka don tabbatar da haɗin gwiwar gwamnati da 'yan kasuwa ta fuskar farfaɗo da tattalin arziki da zaman lafiya da kuma ci gaba a tsakanin ƙasashen Afirka. Haka a baya da take jawabi jim kaɗan bayan kammala taron haɗin gwiwar 'yan kasuwa a tsakanin Amurka a Afirka karo na 16 da ya gudana a birnin Dallas da ke jihar Texas. Basu ta ce Amurka na aiki don magance ƙalubalen tsaro da samar da ababen more rayuwa da makamashi da Afirka ke fama da shi. Gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano ya biya wa sababbin ɗalibai 1,740 da suka samu gurbin karatu a Jami'ar Ilimi ta Sa'adatu Rimi da ke Kano. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayyana haka ne a ranar Asabar a lokacin kammala yayin bikin maraba da zuwa na ɗalibai masu karatun digiri na ɗaya a makarantar. A shekara ta 2023 ne hukumar kula da jami'o'i ta ƙasa NUC ta amince da ɗaga darajar Kwalejin Ilimi ta Sa'adatu Rimi da ke Kumbotso a jihar Kano zuwa jami'ar ilimi. Ya ce gwamnatin jihar Kano Ta himmatu sosai wajen tallafawa buƙatun ilimi na ɗalibai tare da la'akari da siyasa ba. Ya ce gwamnatin jihar Kano kuma ta ware kashi 30% na kasafin kuɗinta na shekara ta 2024 ga ilimi, wanda hakan ya sa aka samu ƙari daga shekarun baya. Kwamishinan ilimi mai zurfi na jihar Kano, Dr. Yusuf Ibrahim Ƙofar Mata ne ya bayyana haka ga gwamnatin jihar. Ya ce kashi 50 na kuɗaɗen makaranta da makarantun sakandare da manyan makarantun jihar domin samun sauƙin ilimi ga yara masu rauni. Shugaban jami'ar, Farfesa Yahaya Isa Bunkure, ya yaba wa ƙoƙarin Gwamna Abba Kabir Yusuf akan harkar ilimi, ya kuma bayyana irin nasarorin da jami'ar ta samu da suka haɗa da shirye-shiryen bunƙasa ma'aikata, ayyukan bincike da inganta ɓangaren ababen more rayuwa. Bunkure ya ja kunnen ɗaliban da su himmatu tare da yin azama da mayar da hankali a yayin da suke gudanar da karatunsu a jami'ar. Bunkure ya kuma samu lambar yabo ta fellowship daga cibiyar nazari ta FNIP saboda gudunmawar da yake bayarwa a fannin da jajircewarsa wajen bunƙasa harkar ilimi. Yanzu kuma sai rahoton tattalin arziki tare da Mardiya Aminu Ilyas.
Rahotanni na cewa Naira ta ci gaba da ruguzowa a teburin darajar kuɗin ƙasashen duniya bayan husubar da ta yi na neman dawowa da martabar kwanakin baya. Masana tattalin arziki sun ce kuɗin Najeriya yana cikin waɗanda suka rasa darajarsu a shekarar nan. Rahoton masana ya tabbatar da cewa a yanzu Naira ce kuɗin da ya fi kowanne rashin kima da daraja a kuɗin ƙasashen duniya. Kuɗin Najeriya na yammacin jiya ana sayar da dala ɗaya kan 1,466. Babban Bankin Duniya ya bayyana shirin gwamnatin tarayya na raba tallafi na musamman na 5,000 ga talakawan ƙasar nan da suke cikin matsin rayuwa. Wannan na ƙunshe ne cikin rahoton da Babban Bankin ƙasar nan CBN ya fitar mai taken tasirin raba tallafin kuɗi ga mata da gidaje a Najeriya. A rahoton da kafafen yaɗa labaran ƙasar nan suka fitar, ya bayyana cewa irin wannan shiri da aka yi a baya bai yi wani tasiri wajen rage rashin aikin yi musamman tsakanin mata a ƙasar nan ba. Sai dai kuma gwamnatin tarayya ta cikin rahoton da Babban Bankin ƙasa CBN ya fitar ya bayyana cewa shirin raba tallafin 5,000 ga talakawa ya cicciɓa tattalin arzikin masu ƙaramin ƙarfi. Gwamnatin tarayya ta ce ta himmatu wajen bunƙasa zirga-zirga da sufurin jiragen sama ta hanyar amfani da tauraron ɗan Adam. Ministan kula da jirgin sama a Najeriya, Festo Keyamo, shi ne ya shaida hakan a lokacin da ke buɗe taron kwamitin kula da tauraron ɗan Adam na tekun Indiya da ya gudana a Abuja. A cewar Keyamo, fasahar tauraron ɗan Adam zai fi wajen ganin an bunƙasa ɓangaren sufurin jirage tun daga tsarin bunƙasa kula da sufurin jiragen sama zuwa bunƙasa harsashen yanayin cikin sauri da sauƙi. Ya ce ta hanyar amfani da waɗannan damarmakin gwamnatin tarayya za ta haɓaka kula da inganta aiki da buɗe kafofin bunƙasa damarmaki. Ɗaliba mai neman sanin makamar aiki Mardiya Aminu Ilyasu a Labaran Rahama.
To, barkanmu da dawowa, sanninki Mardiya da wannan rahoto na tattalin arziki. Ana sauraron labaran ne daga sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Rahama. Za ku iya kallon labaran a shafinmu na sada zumunta na www.rahamatv.com. Haka kuma ana iya kallon labaran a shafinmu na Facebook, wato a rahamatv.com. A dakace mu, labaran za su ɗora.
Barkanmu da dawowa, yanzu kuma za mu leƙa fagen wasanni domin jin yadda take wakana.
Yayin da hankula suka karkata ga tunanin wace ƙungiya ce za ta lashe A wani saƙon da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, a inda ya gode wa shugabanni da magoya bayan ƙungiyar ta PSG bisa goyon baya da ƙauna da suka nuna masa. Masana harkokin wasa dai na masu ra'ayin cewar Kylian Mbappe zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ne da taka leda, inda zai haɗu da shahararrun 'yan wasa kamar su Vinicius Junior da Rodrigo da kuma Jude Bellingham. Ɗaliba mai neman sanin makamar aiki Amina Muhammad Sani a labaran Rahama.
To da fatan za a gafarce mu, tuni dai Manchester City ta lallasa Fulham da ci 4-0. Yanzu kuma sai ƙasashen ƙetare. Hukumomi a Chadi sun baza dakarunsu a sassa na ƙasar, musamman ma a N'Djamena, babban birnin ƙasar, a wani mataki na kwantar da duk wata tarzoma da ka iya biyo bayan tashi bayan da aka sanar da sakamakon zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a ranar 6 ga watan Mayu. A wani abu na bazata, hukumar zaɓen ta ƙasar ta sanar da sakamakon a daren Alhamis, inda shugaban mulkin sojin ƙasar Janar Muhammad Idris Deby ya lashe zaɓen da kashi 61 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa. Sai dai babban abokin hamayyarsa Succès Masra ya yi iƙirarin shi ya lashe zaɓen da kashi 73 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa. Da safiyar Juma'a ne al'ummar birnin ta N'Djamena ta wayi gari da jin ƙarar harbe-harben bindiga a wani mazaunin birnin mai suna Umar ya ce mai yiwuwa gwamnatin Chad ce ta ba da umarnin yin harbin a wani mataki na tsorata masu adawa da sakamakon zaɓen. An dai fitar da sakamakon zaɓen ne da ya gudana gabanin watanni da aka yi gabanin wa'adin da aka yi tsammanin za a sanar da shi. Yanzu kuma sai rahoton hasashen masana yanayi da ya Allah ka iya kasancewa a birnin Kano da kewaye da ma sassan ƙasashe na duniya in Allah ya kai mu gobe.
A Lahadin nan da yardar Allah, hasashen masana yanayi ya bayyana cewa Kano cibiyar hada-hadar kasuwanci, yayyafin ruwan sama da kaɗawar iska za a samu a bisa ma'aunin Celsius 39.
Kaduna garin gwamna, ruwan sama da kaɗawar iska za a samu a bisa ma'aunin Celsius 32. Katsinan Dikko da yardar Allah, hasken rana da kaɗawar iska za a samu a bisa ma'aunin Celsius 39. Jos ana sa ran samun ruwan sama da tsawa a bisa ma'aunin Celsius 29. Bauchin Yakubu, ruwan sama da kaɗawar iska za a samu a bisa ma'aunin Celsius 38. Sokoto birnin Shehu, hasken rana jefi-jefi da kaɗawar iska za a samu a bisa ma'aunin Celsius 39. Daga kudancin ƙasar nan kuwa, Lagos wato Ikko, ruwan sama da tsawa tare da kaɗawar iska za a samu a bisa ma'aunin Celsius 31. Idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare kuwa, Kumasi da ke Ghana, ruwan sama da tsawa tare da kaɗawar iska za a samu a bisa ma'aunin Celsius 31. Agadas da ke Nijar, hasken rana da kaɗawar iska za a samu a bisa ma'aunin Celsius 43. Rahoton namu zai kammala ne da haɗaɗɗiyar daular Larabawa, wato Dubai, inda da yardar Allah za a samu hasken rana da kaɗawar iska bisa ma'aunin Celsius 40. Ɗaliba mai neman sanin makaman aiki Rukayya Muhammad Ladan a labaran Rahama.
Ne labaran ya kammala, sai dai kafin mu sallama ga tushen muhimman kanunsu. Zuwa yanzu an yi wa 'yan Najeriya miliyan 107,300,000 rijistar katin ɗan ƙasa, kuma an kammala haɗa lambar wayarsu da ita. Gwamnatin jihar Gombe na shirin farfaɗo da masana'antun auduga ta hanyar rungumar shirin gwamnatin tarayya na farfaɗo da noman auduga. Babbar kotun tarayya mai zamanta a Abuja ta yi watsi da buƙatar tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello don dakatar da tuhumarsa da ake yi. Daga ƙetare, shugaban Colombia ya buƙaci kotun Majalisar Ɗinkin Duniya da ta kama Benjamin Netanyahu. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Rahama da duk waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku. Tukur S Tukur shine ya tace labaran. Khalid Yusuf Idris nake cewa a ci gaba da kallo lafiya.